Rayuwa bayan ofis, alhamdulillah, tunda ana ga scorecard, ana nasara, duk inda talaka ya shiga sai ce, "Allah sarki, ba rabo da gwani ba, ina ma Pantami yana nan." To alhamdulillah, kai dan adam sai ka ji daɗi. Sannan waɗanda kuma ba sa mana adalci a lokacin, yanzu sai su rasa za su yi magana a kai. Wanda ga yana zaune a wurin, ina Minister of Communications and Digital Economy, idan aka samu wani hari a Zamfara, Allah ya kiyaye, ko Sokoto ko Katsina, sai ce, "Ina Pantami yake?" Amma a daidai lokacin
Abin da dama nake so in jefa magana
ke a daidai lokacin, abin dariya, ministan tsaro dan Najeriya, dan arewa ne, daga Kano, a zone ɗinsa ake, amma ba wanda zai ce ina yake. Wanda ke National Security Advisor dan arewa ne, daga North East. DG DSS dan Kano ne. DG NIA lokacin dan Katsina ne. I hope kana fahimta. IG dan North Central ne, daga baya kuma ma dan North East ne. Misali nake baka. Amma duk wannan sai mutum ya kawar da kai, sai ce, "Ina wani yake?" Sai ana tambaya mai kula da kafofin sadarwa.
Yawa, la'alla abin da yasa ake ta irin waɗannan tambayoyi a wancan lokaci saboda sadarwa. Saboda na'urar da suke amfani da shi, misali su kafafen da suke ba da wannan kafa, la'alla suna iya tracing daga wuri kaza ko wuri kaza aka yi kira.
To Allah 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 ya maka albarka. Tunda sadarwar ne, yanzu babu mai sadarwar ne ba, ministan waye tambaye shi?
Akwai.
Ai tambaya ne mai sauki. Yanzu ba na wurin shi, yanzu ne wanda bai sa babu wanda ya ce ina wani. Ai tambaya ce mai sauki. Ni yanzu ba ina kallo ba kamar da kowa yake yi.
Haka.
Eh, ba burin dan arewa ya cika ba? To muna zaune muna kallo ne, yanzu me yasa ba ce ina yake ba? Isa simple tambaya. Me yasa ne yanzu ba, in wannan ne manufar?
Eh, dama manufar a tambayar kai Akwan wato akwai wani ruwa da tsaki da kuke da shi a ma'aikatarka na abin da ya shafi gano inda waɗannan mutane, misali, ko inda duk aka yi kira za a iya fahimta daga wuri kaza ne?
A'a. Allah ya maka albarka. Akwai wannan. Na farko, in ba ka manta ba, ina zuwa 2019, policy na farko a duniya shine dukkan SIM card da bai da registration a yi blocking ɗinsa. Duk da na san zai rage mana kuɗin shiga, a watan farko na sa aka yi blocking dukkan SIM da bai da registration guda 2,900,000.
Wanda ba a san ba.
Wanda ba su da register. Waɗanda kuma suke da partial registration aka yi suspending sanda masu suka zo suka ƙara yi. Na biyu, duka ba aikinmu ba ne na tsaro, amma don mu taimaka tsaro a lokacin na yi reintroducing NIN and SIM registration.
Da wata agwama lambar ɗan ƙasa da
A gwama NIN da SIM. Wanda suka rigaye mu a ofis, akwai wanda yana ofishin ya ce a NIN da SIM, wanda suke yan ta'adda suka shiga rediyo suka ce in yi za su kashe shi, ya ce to ya fasa. A yana nan online, shi bai shirin ya mutu ba. Ran da na ce a yi NIN and SIM a February 2020 a cikin BBC da sauran kafofin watsa labarai, masu aƙidar suka zo suka ce in ban janye ba za a kashe. Na janye? Ban janye ba. Har aka ce duk inda na je a West Africa a kai mun hari, amma sa na janye? Saboda na sadaukar da rayuwata, as long as rayuwata za ta yi saving rayuwar talakawan da ake zalunta. Kuma aka yi NIN and SIM registration din. A ka'ida, abin da mutane ba sani bane, tun da aka yi registration din, harkar ta koma wajen su jami'an tsaro, ba a wurin mu bane.
Na'am, su za su riƙa kulawa da
Duk ofishin manyan jami'an tsaro a Najeriya a lokacin, president ya ba su approval, ko ba mu sani ba suna iya intercepting call su gane ina signal yake, ina 'yan ta'adda suke making call. Wannan ina da yakinin duk ɗan ta'addan da ke aiki da SIM ya kira waya, in dai ba a ce ba a kama shi ba, to gaskiya watakila ba a ga dama bane ko an ji tsoron sa ne.
Amma dole za a ga
Amma wurin da yake za a gane, saboda ko daga baya suna wani dabara, sai su ƙwace wayan wanda suka sace shi.
Na'am, sai a amfani da ita.
Sai su kai aiki da shi. To ko wayarsa ce, ai za a gane ina ne location din.
Na dai an san dai ga location.
Za ka iya narrowing ka duba daga ina call din yake zuwa, akalla za a gane daga cikin wace anguwa ce. So da haka, ala ayi halin, wannan tun da aka yi wannan system din, to ba aikin da ya shafi sadarwa ba ne, ya koma aikin jami'an tsaro, saboda na Cyber Crime Act 2015 as amended, a cikin kamar aka establishing prima facie case cewa yana laifi da waya, to jami'an tsaro an ba shi dama su yi monitoring ina yake, su iya kama shi.
Su bibiye shi har a gano inda.
So da haka duk waɗanda suke jami'an tsaro na farin kaya, in fact har da police, suna da approval na suna iya intercepting ina ake laifin ba tare da masu kula da harkar tsaro sun sani ba. Kamfanin ma ba sai ba za su iya, saboda akwai na'urar kuma an ba su, wanda mu da muke option ba mu ma da na'urar saboda bai shafe mu ba, amma su suna da ita.
An ba su. Wannan
Amma a lokuta kuma misalai, akwai wurare time da suka faru kuma suka nemi taimakon mu na a gane location din.
Wallahi al'azim, dukkanin su ba wanda aka nema da ba mu gane ina ne location nan ba. Zan ba so mafiya yawa irin waɗannan abubuwan shine in ka ga ba a gane ba, ko ba a so a gane ba, ko kuma har ga Allah an gane amma ana tsoron aje, saboda lokaci akwai jami'an tsaron da sukan ji tsoron shiga wani wuri, kuma wani lokaci su ma sai a musu adalci. In ka duba albashin jami'in tsaro, ba kowa zai iya sadaukar da rayuwarsa akai ba. Mutum yana da mace ɗaya da 'ya'ya guda shida 'yan ƙanana, in ya je mutu ba mai kula da su. Albashin ba na kirki ba, babu wani package na ɗaukar nauyin zuriyarsu bayan ba sa nan. Death benefit na mutum yana iya rasuwa, a je ba da payment ɗin, sai an yi ta ba da cin hanci gabanin haƙƙinsa ya fito. In kuɗin ya fito, ba zai riƙe iyalansa na kwana 30 ba gaba ɗaya, ko 30 days, kuma ya riga ya rasu. So waɗannan abubuwa dukan ana so a gane ana iya yi. Ni shawari na, a kyautata package na jami'an tsaro, a tabbatar da cikinsu akwai discipline sosai, waɗanda suke gura gurbi a cikinsu ko a canja musu aiki ko a sallame su. Waɗannan abubuwan duka sai an yi su, kuma a riƙa sawa duk harka ta tsaro masu mulki su saka deadline: waje kaza na ba da wata 3 ko wata 6, in ba ku kawo ƙarshe ba, to kowa aje aikin sai tafi, a kawo wanda zai yi. Amma aka bar abun a buɗe, to kuɗin da ke cikin harkar tsaro yadda ake yi, tun da kuɗi ne za a ce maka ba accountability, security vote, security vote, security vote, to mafiya yawa Ba a bin diddigi.
Ba a bin diddigi.
To security vote ɗin nan at federal da state, in dai ba wai an yi iyaka a kansa ba, to zai yi wahala jama'ar da ke amfanuwa da nan kuɗin su yi sha'awan harkar tsaro ta zo ƙarshe. Zai wahala, saboda kuɗin da ake budgeting a tsaro da intelligence, wallahi in ka sani hankalinka zai tashi. Kuma sai a